Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da sake kasancewa a tare da mu a cikin tashar ta mai inganci, wato MDTV Hausa. MDTV Hausa tasha ce wacce ta shahara wajen zakulo muku labarai masu zafi. Bi ma'ana ma waɗanda suke sun kasance waɗanda suka shafi rayuwarmu ne, musamman na cikin masana'antar Kano da haka zalika wajen masana'antar Kano, da abin al'ajabi, abin tausayi, abin ban dariya. Yau kuma muna ɗauke da labari ne a dangane da jarumar masana'antar Kano, wato Ummi Rahab, wacce aka yi aurenta ba tare da daɗewa ba, yayin da muka hango bidiyon ta tana mamin a TikTok. To kuma masu sauraro za su ce, to kafin dai mu je cikin labarin tsindim, sai ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sake samun damar sanar da ku ɗin da ƙarfin gwiwa. Bayan tarewar jaruma Ummi Rahab ne da sati ɗaya aka hango faifan bidiyon ta yayin da ta wallafa shi a shafinta na TikTok. Yayin da aka hango bidiyon nata tana bin wata magana ta barkwanci kan hana mace fita unguwa bayan aure. Yayin da bidiyon ya ɗau hankali, aka kuwa dinga cece kuce akan hi wannan bidiyo da Ummi Rahab ta hau tana barkwanci a kansa a kuma shafin nata na TikTok. Kamar yadda muka ji a rahoton Fim Magazine cewa mijin nata da ta aura, Lilin Baba, mutum ne mai mugun tsanani da tattalin iyalinsa. A cewar su, hi mutum ne wanda ko na kusa da hi ba zai ce ya taɓa ganin matarsa wacce ta haifa masa ɗa ɗaya ba. Saboda yadda ya kasance yana tattalinta, sai ga kuma Ummi Rahab a TikTok ya ɗauki hankalin mutane. Wannan al'amari ta ko'ina ya barta har ta samu damar yin wannan al'amari a TikTok. Irin wannan wasuwasin ne yake a zukatan mutane, irin kuma wannan wasuwasin ne ya fito fili har ya kai ga ana cece kuce akan wannan al'amari. Kawun yanzu dai mutane 800 ne suka kalli bidiyon, yayin da wasu kuma mutane 51 suka kalli bidiyon kuma suka yaba, yayin da wasu kuma suka yi tsokaci akan bidiyon, yayin da mafi akasari fatan alkhairi ne da fatan zaman lafiya a dangane da su. Yayin da wasu ke mamakin amarya Ummi Rahab a sati ɗaya ta fito ta keta TikTok ta yi wannan al'amari. Wasu na tambayar ta cewa har amarcin ya ƙare, yayin da wasu suke tsokanar ta a cewa ai gangan amarci ne yake ɗibanta. Wasu suna tambayar cewa ko mijin ne ya barta. Kowa dai yana faɗan tsokacin bakinsa, haka zalika kuma an nemi su fatan alkhairi a dangane da zaman auren nasu idan ku. Alamu dai sun nuna amaryar cewa za ta ci gaba da amfani da shafukan sada zumuntarta kamar yadda jarumai da dama suke amfani da shafukan sada zumuntar nasu bayan aure. Suka iya ci gaba da amfani da shafukan nasu kamar yadda Maryam Waziri ta aikata da kuma Hassana Muhammad. Sai dai mafi akasarinsu ba su cika amfani da bidiyoyi ko kuma hotuna ba sababbi, sai dai tsofaffin abubuwa suke ɗauka suna sakawa a shafukan nasu. To wannan kenan, kun ji da yadda ta kasance tsakanin Ummi Rahab ɗin da kuma irin abubuwan da mutane suka mai da martani a dangane da bidiyon da ta fito ta yi a TikTok. Da fatan dai Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya sa an yi wannan aure a sa'a. Sai ku ci gaba da kasancewa a tare da mu a cikin tashar ta mai inganci AMD TV a Hausa. Sai ku ci gaba da yi mana liking da comment kamar yadda aka saba. In ma ta nan ne kaɗai za mu sake samun ƙarfin gwiwa sanar da ku sababbin ayyukan namu da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa ta masu sauraron su ce na yau da kullum. Mun gode.